Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na wannan lokaci daga gida Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali da kuma ƙasar Faransa, da kuma batu akan yadda ake samun yawaitar zaman lafiya tsakanin mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji irin abubuwan da muke tafe da su. Amma kafin mu sama labaran, za ku ji kaɗan daga ciki akan irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Wanda tun bayan lokacin da wato gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa batun wato Lakurawa babu shakka sun kasance 'yan ta'adda ne a ƙasar ta Najeriya. Domin babu shakka suna aikata ta'addanci ne, wanda hakan ya sa gwamnatin wato Najeriya ta ɗaukaka wato tsaro domin inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar na Najeriya baki ɗaya. Wanda babu shakka ka san cewa tun bayan hawan wato Bola Ahmed Tinubu, wanda ya kasance zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a Najeriya, babban burinsu a yanzu haka shine wato zaman lafiya mai ɗorewa, wanda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke so ta ga ta wato ta inganta. Sai dai kuma wato jam'iyyar adawa ta PDP a kodayaushe na ci gaba da sukar wato jam'iyyar APC, domin babu shakka babbar jam'iyyar adawa tana ganin cewa jam'iyya mai mulki babu shakka babu abin da take yi a faɗin Najeriya sai illa wato jefa talakawan ƙasar a cikin wani hali. Wanda ku a Jamhuriyar Nijar za ku ji irin abubuwan da muke tafe da shi game da wato gwamnatin CNSP ƙarƙashin wato Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, kamar yadda take ci gaba da wakana tsakanin wato Najeriya da kuma ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Tun bayan lokacin da gwamnatin CNSP ɗin ta Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ta ayyanar da zarginta game da gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu. Wanda ka san cewa ƙasar ta Nijar ba don komai take zargin Najeriya ba sai illa kan jibge wato sojojin ƙasar ta Faransa a ƙasar tata. Wanda kuma za ku ji cewa ƙungiyar AES, wadda ta haɗa Nijar, Mali da Burkina Faso, a kodayaushe na ci gaba da samun wato tagomashi da kuma ɗimbin ci gaba da kuma wato ayyuka na alkhairi da 'yan ƙasar ta Nijar da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali ke samu daga wannan ƙungiya ta wato AES. To ma sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe shi a cikin labaran namu tun daga wayannan ƙasashe na yankin Afirka zuwa wato irin abubuwan da ke faruwa a nahiyar duniyar baki ɗaya. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ki mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Idan kuwa muka koma yankin wato Falasɗinawa da kuma Isra'ila, a yanzu haka wato Falasɗinawa na ci gaba da wato kwaso kayansu zuwa koma yankin Gaza, wanda ya ɗaiɗaice a wannan rikici da ya kasance tsakanin wato Falasɗinawan da kuma Isra'ila. Wannan yanzu haka dai an samu daidaiton sulhu tsakanin waɗannan mayaƙa guda uku, wato mayaƙa guda biyu, wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa, wanda yanzu haka wato ƙasashen manya-manyan ƙasashen duniya da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta kaface ganin wato ta samu wannan zaman lafiya da take ta so ta samu. Kuma a wannan lokaci an samu nasara na ganin wato sulhuntawa tsakanin wato mayaƙan Isra'ilan da kuma Falasɗinawan. To ma sauraro, mene ra'ayinka game da irin abubuwan da ke faruwa a yankin Gaza tsakanin wato mayaƙan Falasɗinawan da kuma mayaƙan Isra'ila? A ƙasar Amurka kuwa, kawo har yanzu batu ne ake ci gaba da yi Tsakanin wato gwamnatin wato Donald Trump wanda a yanzu haka ta karɓi mulki, wanda kuma ka san cewa Donald Trump tun kafin ya karɓi mulki a ƙasar ta Amurka ya ɗauki alƙawarai da dama wanda yake tabbatarwa da 'yan ƙasar tasa zai cika masu, wanda ka san cewa tun kafin ya hau mulki Donald Trump ya ɗibi wato waɗanda yake ganin za su tallafa masa game da wato mulkin ƙasar. Wanda mai sauraro, me kake tunani game da wato ƙasar Amurka a wannan lokaci, a wannan mulki na wato Donald Trump a karo na biyu? Ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan a cikin wannan labarai namu. Madan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.